Da saurari, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda RM Hausa TV Abuja da kuma Sirrin Kasuwa TV Abuja ke gabatar muku da shi, tare da ni Hafsat Faruk. To yau dai wani shirin namu yana tattaunawa da manyan mashahuran 'yan kasuwa, attajirai, manoma, kiwo, hatsi, fawa da dai sauransu. To yau ma dai ga mu Allah ya kawo mu kamfanin ɗaya daga cikin masu hada-hadar harkar gwal da ke Wuse Market, Abuja FCT. Ranka daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da sunan kamfanin.
To, sunana Shafi'u Yahuza Kyafau, kuma wannan kamfani namu da kuke gani muna nan cikin shago, sunan kamfanin Albashir Jewelries Nigeria Limited.
Irin hada-hadar da kuke gudanarwa a wannan kamfani.
So alhamdulillah, idan aka yi maganan business, hada-hada ce na saye da sayarwa, kuma kaman kadiba wannan lokacin gaskiya an dan samu ƙarancin shigan kwastoma saboda azumi da ya kama, mutane ba sa son fita, ga rana ana yi. To amma dai alhamdulillahi muna ganin abubuwa suna dan tafiya a hankali a hankali, ba za a ce abin ya tsaya ba, sai godiya.
Kuma da na ga nau'in ɗan kunnaye da sarƙa different colors. Iya gwal kuke gudanarwa a wannan kamfani ko kuma har da sauran?
Alhamdulillah, gaskiya ba wai iya gwal muke saida ba a nan, muna saida su azurfa da Brazilia da zirconia. Wasu ne waɗanda su suna daga American diamond ne da kuma Brazilian gold. Amma dai mafi abin da mai hirin jaye a nan gwal ne muka yi saidawa, wato gwal din shi ma kala biyu, akwai Dubai wato 21 karat da kuma 18 karat Italian gold, wanda shine muke saidawa, shine mafi yawan wanda aka fi saidawa a nan. Amma akwai abubuwa ma har irin agogo muna da shi, shi ma na gwal, wanda 18 karat ne zaki same shi, agogo ne kuma amma na gwal. Duk muna da shi da su azurfa da sauran abubuwa wanda hada cufflinks wanda maza ke sawa irin wannan, to duk ana sai da shi wannan kamfani gaskiya.
Ranka daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihinka da ma irin gwagwarmaya da ka sha, sannan da matsayinka a kamfani.
To alhamdulillah, in kika ga mutum a kasuwa, gaskiya in aka ce za a maganar tarihi abu ne wanda yake da ɗaukar lokaci. A taƙaice, shi ita wannan kasuwa mun fara ta kusan shekara 25 da suka wuce zuwa da shida. Ana yi tun daga ɗan 'yan kunne, aka koma ana haɗa da agogo, aka kawo aka ɗan sa gwal, yau gashi an kai shago. Kuma alhamdulillahi muna gode wa Allah, yau ba wai nan kaɗai ba, muna da branch, muna da headquarter a wannan kasuwa, kusan shaguna uku ko huɗu muke da su a nan. To aga sai mu gode ma Allah, tunda ba yin mu ba ne, yin Allah ne.
Ko akwai wani kira da kake da shi ga abokanan kasuwancinka, musamman matasa masu tasowa?
To babban kira na a nan shine ga matasa. Mafi yawanci, ko in ce matsalar da muke fuskanta yanzu a Najeriya, matasa idan suka yi karatu, sai ga mutum karatun da ya bai kai ya kawo ba, sai ga ya tsaya yana neman ya samu aiki. To ina kira ga matasa kuma ina ba su shawara, sauraron koko neman aiki gwamnati ta baka aiki ba shi ba ne ba. A hito ka fara sana'a. Sana'a ita ce mafi mahimmanci. Ƙasashen da suka ci gaba ba su dogara da aikin gwamnati ba, sun dogara da kamfanona da kuma sana'a, tun daga wannan small scale, wannan ƙaramin sana'a zuwa babba. Da haka kira na a matasan Najeriya, don Allah su bar dogara da aikin gwamnati ko wani abin ga ko da kai karatun, ka je ka nemi jari tun daga na fiye wata abin da ya kai na miliyan 100 in kana da hali ka fara kasuwa, shine mafi a'ala a gare mu, maimakin mu tsaya muna jiran gwamnati ta zo ta ba mu aiki, ko wani ɗan kasuwa ko wani ɗan siyasa ko wani ya zo ba mu aiki, kuma abin ya kiya, a zo a yi ta sabawa, ko shiga matasa aikin bai samu ba sun shiga wani hali na shaye-shaye ko kuma sata, ko kuma wannan rashin tsaron da ake ta fama da shi yanzu a arewacin Najeriya, duk kusan rashin aikin ne, wanda da matasan sun mai da hankali a kasuwanci, kuma da gwamnatin ita ma ta shigo harkar kasuwancin da gaske ta taimaka ma matasan, ina tabbatar ma 'yan Najeriya da ba a shiga wannan halin da ake ciki wani rashin tsaro. Amma da gwamnati za ta yi wani diba, ta hiddo wani tsari na daban wanda zai taimaka ma matasa, ko ka gama karatu idan baka samu gurbin aiki ba a gwamnati ko a wani kamfani, a hiddo wani tsari wanda za a ba matasa aiki, a koya masu aiki, a ba su jari. Ina tabbatar ma mutanen Najeriya za mu samu sauƙin matsalar tsaro, kuma da izinin Allah za a zanna lahiya, kuma matasa za su samu aikin yi insha Allah. Wannan shine shawara ta a matasa da kuma ita su kansu gwamnatin tarayya, har ma da gwamnatin jihohi zuwa ƙananan hukumomi, Su yi ƙoƙarin nuna ma matasa kasuwanci maimakon su riƙa sa su banga siyasa ko kuma su mai da su 'yan koransu. Wannan shine zai sanya su zanna da kowa lahiya. Yau in ka mai da mutum dan banga siyasa, yau baka bashi ba, to kai zai zo ya sara. Amma in ka bashi aiki, shikenan, ba ruwan shi, sai ya ga dama ya zo wurinka in ka bashi kasuwa. Wannan shine kirana.
To ranka ya daɗe, duba da kowane matsayi mutum ya samu kansa a rayuwa dole yana fuskantar ƙalubale. Ko me yake kawo muku koma baya a wannan kasuwanci?
Mu babban ƙalubalen mu a nan wurin yanzu shine kusan abu biyu. Na farko, a matsayin mu na 'yan kasuwa muna son mu buɗe shago mu samu wuta steady. Bayan nan kuma muna so idan za mu tafi mu je mu sayo kaya da muke sayan kayan mu a waje, mu sai dala da sauƙi, mu hau jirgi da sauƙi, mu je mu kama hotel da sauƙi, har mu dawo muna samun sauƙi. To yanzu gaba ɗaya babban matsalar mu shine dala ya yi tsada har ya wuce ₦1,500. Saɓanin da duk abin da za ka yi ya linka kusan sau uku. Wannan shine babban challenging ɗinmu, kuma shine kirana a gwamnati. In dai tana so da gaske take mutane su samu sauƙi, to ya kamata kuma a yi ƙoƙarin da za a yi dala ta sauka. Mu 'yan kasuwa masu zuwa waje suna sayo kaya su riƙa samun sauƙi tun daga kuɗin jirgi zuwa dala. Domin kuma bayan wannan muna kira a gwamnati ta shido da wani tsari wanda za ta riƙa ba 'yan kasuwa da ke zuwa waje da dala, ta riƙa ba su dala cikin sauƙi, domin duk wanda zai tafi a bashi dala iya kuɗin shi ko nawa gare shi, a kawo iya kuɗin shi a bashi dala da zai je ya sayo kaya a farashi mai sauƙi. Ba sai ka tafiya ba ka rasa inda za ka samu dala, sai ka saye ta tsada ka je a ƙarshe ma ka dawo baka ci riba ba. Da haka babban matsalar mu a nan shine gaskiyar magana, tun daga shi kanshi tsadar dala da kuma wannan irin zama da ake na kasuwa, za a zo a zanna kasuwa ga mai na tsada, ba a samun wuta, sai a zo a yi ta fama da sayan mai. Za a ga a kullum za ka iya sayan man ₦15,000 ko sama da haka. To wannan abu ne wanda ya kamata gwamnati ta shiga cikin shi, shi ma ta diba domin ta taimaka, saboda su ma 'yan kasuwan nan fa 'yan ƙasa ne. 'Yan kasuwa su ne ma ainihin wanda ya kamata a kula da su, domin da shi ƙasa ta dogara, su ne arzikin ƙasa yake hannunsu. Wannan shine kira na gaskiya. Ni game da kwalitin kayayyaki, ai duk wanda yake shigowa Wuse Market ya san cewa gaba ɗayan Najeriya bamu da wata kasuwa wadda ake sai da kaya masu quality irin Wuse Market. Shaguna ne wanda ake sai da gold da Brazilian da irin su zirconia da azurfa da agoguna na gwal da sauran cufflinks. To duk abin da za a saida a nan wurin, za ga abubuwa ne za ake saida masu top quality. Kwata-kwata ba mu ɗauko wai medium ko wani abun ga. Duk abin da za a saida a wannan kasuwa, ko in ce mu wannan kamfanin, za ga abu ne top quality muke saidawa, domin ba ma buƙatan wani babban mutum ya zo ya sai kayan mu ya dawo yau, ya dawo bayan kwana, shekara ko wata, mu taɓa samun wannan damuwa ba. Don haka gaskiyar magana ina ma kira ga wa'insu ma masu irin wa'innan kamfanona namu su tabbatar da suna kawo irin kwalitin da muke kawowa na kaya, wanda in mutum ya zo sai kaya nan wurin za ka ga kafin a ce wani lokaci ya dawo yana shi albarka, yana godiya cewa ya ji daɗi, wannan shine yasa ya dawo, ko kuma ya ga ya turo waɗansu sun ƙara saya. Da haka game da kwalitin da muke saidawa, gaskiya mun ƙwarai da aniya mun amince da irin kwalitin, kuma mutane ma suna jin daɗi irin da za ka ga mutum ya zo ya saya kuma gobe ya dawo, ya dawo ya ƙara siya. Shi kuma wanda ake saida wannan ba a maganar quality, sai dai maganar farashi. Farashi, muna da farashi mai kyau, kuma muna sai da kaya wanda suke suna da farashi tsayayye. Idan mutum ya zo ya saya, ba zai sai kaya a wannan kamfanin ba ya je wani wuri ya samu karanci ko ya samu discount ko da na ₦500 ne ba za ka samu ba. Wannan abun gaskiya muna jin daɗi da muka samu irin wannan standard price ɗin da kuma standard quality wanda muke da shi a wannan kamfani da ma wannan kasuwa ta Wuse Market gaba ɗaya.
Ranka ya daɗe, ga wanda ya kalli shirin na yana so ya mu'amala da wannan kamfanin, ta wace hanya zai samu?
To, ai muna nan, muna da website, kuma muna da page na Facebook, muna da page na wannan. Don haka akwai kuma number waya namu. Idan mutum na so ya samu number wayan mu shine akwai 080 33 495 361. Akwai kuma 080 34 890 765. Wayannan nambobin duk wanda ya kira su komin dare za a samu wannan kamfanin. Kuma a jami'an kamfanin a shirye suke su saurari kwastoma a koyaushe, a kowane hali. Kuma duk sanda mutum ya sai kaya nan wuri ya samu wani damuwa ko neman ƙarin bayani, insha Allah mutum ba zai samu ciwon kai ba, za a saurare shi. Idan ma so yake a je duk inda yake a saurare shi, ko wani taimako yake so, da izinin Allah wannan kamfanin kamfani ne wanda yake sauraron mutane, kuma kamfani ne wanda yake da branches, kuma yake da mutane waɗanda suke sauraron al'umma.
A koyaushe. Da haka wannan shine address ɗinmu. Kuma a nan wurin a Wuse Market muna nan daidai wannan block, sabon block, muna kusa da yan fura, wanda duk wanda ya shigo Wuse Market ya nemi ina ne ake sai da fura da nono a wannan kasuwar, kowa riga ya san wuri. Shagon yana nan yana kallon masu fura da nono, wanda da ka shigo zaka ga wurin. Wannan shine ainihin main address namu, wanda idan ma baka mutum ya mance fura da nonon, wa'annan lamba da na kira, wannan na ce 00334953 361 shine ainihin namban mu wanda zaka same mu a koyaushe. Zaka samu wannan namban wannan kamfanin, domin in kana da wani ƙarin bayani ko kuma kana son ka bada oda a kawo ma kaya. Kuma muna yin oda. Idan kana son a ma oda kaya ko na miliyan 100 nawa ne, za a iya maka oda su daga waje. Idan kana so kuma kamfani ya maka duk abin da kake so, ko kana son a rubuta maka wani abu, ko na gwal ne ko na menene, wannan kamfanin yana yi. Duk abin da mutum ke so za a yi mashi, ko menene wanda dai ake yi wani, ko in ce wanda mutum ke sanyawa, da izinin Allah ba wani abu wanda za a nema a wannan kamfani ba za a same shi ba, kuma za a same shi a cikin rahusa, cikin sauƙi, cikin discount, insha Allah.